Alaikum warahmatullah, barkanku da zuwa part 46 na wannan course ɗin forex trading, inda nake koya muku yanda za ku fara wato forex trading from A to Z. So in ba ku manta ba, a previous part mun yi bayani game da abin da ya sa ya kamata ka tsaya ka koya wannan candlestick analysis ɗin da kyau, ka san yanda candlestick ke aiki da abubuwan da ya kamata ace ka sani game da reversal da kuma continuation pattern na candlestick. Mun yi wannan bayani. So in baka kalla bidiyon nan daga part 1, wato wannan course ɗin daga part 1 har zuwa wannan part ɗin, baka duba ƙarƙashin wannan bidiyon, za ka ga playlist na wannan course ɗin. So matuƙar ka bibiye mu from A to Z, wato daga farkon course ɗin nan har inda lokacin da za mu gama, Allah da za ka kasance forex trader, baka buƙatan ka je kowane academy. Na Arewa TV shine academy ka. So kar ku manta ku mana like, ku yi commenting kuna da question. Akwai kuma WhatsApp group, ku yi joining WhatsApp group ɗin, akwai link ɗin a ƙasan wannan bidiyon. Sannan kuma ku tabbatar kun sharing, in baka yi subscribe ba, ka yi subscribe. So a wannan part ɗin za mu fara wato wannan candlestick bible, wato Candlestick Trading Bible ne ake kiran wannan littafin. So za mu yi bayani candlestick, za mu yi amfani da wannan littafin domin mu fahimci wannan candlestick ɗin. So wannan Candlestick Trading Bible ɗin littafi ne mai matuƙar amfanin gaske, yana da kyau sosai maganan gaskiya. So shi yasa na ce muku zan ba ku shi for free, kowa ya je duba. Na riga na yi bayanin inda za ku same shi, ko ku je ku yi downloading nashi so da ku bi wannan abun da kyau. So a taƙaice, wannan Candlestick Trading Bible littafi ne wanda aka ce wani mutum ne ya rubuta shi, wanda aka ce he is the most successful trader in history. He is the most successful trader in history. So a taƙaice ya yi bayani sosai game da abin da ya shafi candlestick. With littafin nan za ka fahimci abubuwa da yawa, wato za ka koyi abubuwa da yawa game da candlestick. Ba wai candlestick kaɗai ba, har da su support and resistance, ya yi merging nasu da candlestick. Kamar yadda kuke gani, ga table of contents ɗin nan, sai ya fara da history of candlestick, what is candlestick, ya je candlestick patterns irin su engulfing candle, doji, duk za ku koye su. Wayannan da kuke gani haka suna da amfani sosai. Su ne irin candlestick da za ka gani, in ka gani a cikin chart, wato zai nuna ma cewa market zai tashi ne ko kuma zai sauka ne. Misali yanzu irin su engulfing candle, maybe in ka ga bullish engulfing, akwai abin da ake kira bullish engulfing candle. In ka ga wannan, wannan na nuna ma cewa market automatically kawai wato sama ne zai je kawai, za ka iya yin buy da zaran ka yi confirming. In ka ga bearish engulfing candle, yana nuna ma cewa market zai gangara ne, automatically za ka iya yin sell after confirmation. Akwai irin su doji, akwai dragonfly doji, akwai irin su gravestone doji, morning star, su evening star. Duk wayannan ba wai lalle ne a ce sai kun riƙe sunayensu ba, kun gane ai. Kawai dai ku fahimce su, ku iya gane su shine kawai, kun gane ai. So kamar yadda kuke gani, ya ba da chart candlestick patterns ɗin, sai ya dawo kuma market structure. A wannan littafin gabaki ɗaya sai ya ba da market structure, yanda za ka yi merging candlestick ɗin nan da kuma market structure. Ba wai wannan kaɗai ya bayar a wannan littafin ba, kamar yadda kuke gani ya ba da wato trading tactics, wanne tactics ne yake amfani da shi ana trading using candlestick, duk sai da ya kawo su. Akwai su kuma irin gashi nan ya kawo irin the engulfing bar candle, ya kawo irin patterns za ka yi amfani da shi na engulfing bar. Gashi nan kamar yadda kuke gani, duk ya kawo irin bayanai dai abubuwan da ya shafi candlestick, yadda za ka yi amfani da candlestick ka iya wato a samu better entry point, ba irin ba wai ka riƙa losing kuɗaɗenka ba. In kun fahimci wannan, ina neman ku fahimci wani abu guda ɗaya kuma. Ba komai za mu karanta a wannan littafin ba. Kun gane ai? Saboda in kuka lura, littafin yana da kusan shafuka 100 da wani abu. Muka ce za mu karance shi gabaki ɗaya, shekara nawa za mu yi mu karanta shi? Kun gane ai? To kuma kun san yadda ni nake bayani na, I try as much as possible in bi abun daki daki, step by step. So muka ce za mu karanta littafin nan gabaki ɗaya, gaskiya zai ɗau mana lokaci sosai. So in summary, za mu ɗauki important abubuwa ne kawai mu yi bayani a kansu. Kun gane ai? Duk wani introduction na candlestick mun riga mun yi shi, kun gane ai? So duk wayannan ba za mu taɓa su ba. Za mu fara ne, za mu ɗan yi summarizing from nan wurin what is candlestick, duk da cewa shi ma mun yi bayani akan shi, amma based on littafin nan za ku sake fahimtan wani abu kuma. Shi yasa za mu ɗan ɗauke shi shi ma mu ƙara bayani akan shi. Za ku ga cewa ina emphasizing akan candlestick, is very very important. Kun gane ai? So da zai taimaka ma wurin a kai merging nashi da analysis da kake domin ka samu better entry point. So yanzu bari mu je kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Na farko ya ce, "What is candlestick?" Kun ga sai ya ce Japanese candlestick are formed using open, high, low and close of a choosing time frame. Kun san mun riga mun yi wannan bayanin gabaki ɗaya cewa kowane candlestick da kuke gani yana da buɗewan shi, yana da body, yana da wick, kuma yana da inda ya buɗe, yana da inda ya closing. Red candlestick yana buɗewa a sama, yana closing a ƙasa. Green candlestick yana buɗewa a ƙasa, yana closing a sama. Wick kuma duk iri ɗaya ne. Wick na sama yana nuna highest wurin da price ya je, wick na ƙasa yana nuna lowest wurin da price ya je. Shi yasa ya ce kuma kowane time frame, kamar yadda na gaya muku, kowane candlestick, kowane irin time frame kake amfani da shi, kowane candlestick da ka ɗauka duk abu ɗaya ne. Misali, kamar yadda gani ce formed using open. Misali, mu ɗauki red candlestick. Na riga na muku bayanin cewa ba lalle ne ku riƙa ganin red candlestick a ko ina ba. Kamar yadda kuka gani, shi trading bible ɗin nan, candlestick trading bible ɗin nan, ya yi amfani da black and white candlestick ne, black and white. So duk inda ka ga white candlestick, yana nuna ma cewa abin nan green candlestick kenan. White candlestick yana indicating green candlestick, black candlestick yana indicating red candlestick. Ka yi sticking wannan a brain naka. Duk inda ka ga white candlestick, wato green candlestick kenan. Bari in yi shi haka. In ka ga white candlestick, yana indicating green candlestick. In ka ga wato black candlestick, yana indicating red candlestick. In kun fahimci wannan yanzun nan, so za mu iya zuwa gaba. So a taƙaice muka ce candlestick yana da body, yana da kuma bari mu ɗauka daga white, wato green candlestick shine wannan white candlestick da nan, daga nan kenan. Bari mu ɗauka daga nan haka, bari mu ɗauka shi haka. So wannan shine wa abin nan green candlestick. So green candlestick, ina muka ce ke buɗewa? Yana buɗewa daga nan ne. Kun ga open, haka ne? Wick kuma fa, kun ga wick nashi nan, shine lowest inda price ya je, ko ka kira shi lower shadow, za ka kiran shi lower shadow ko ka kira shi wick. Nan kuma a green candlestick yana rufewa ne a sama, sai sa ka ga close a nan. Wick kuma shine highest inda ya je, ko kuma ka kira shi upper shadow. Kun gane ai? So wannan shine na green candlestick. Red candlestick kuma shine wannan black ɗin da kuke gani. Mun riga mun yi bayani cewa in kaga black candlestick, yana nufin red candlestick. So black candlestick, wato red candlestick, ina ne buɗewan shi? Buɗewan shi a sama ne. Ina ne rufewan shi? Rufewan shi a ƙasa ne. Wick ɗin nan kuma yana indicating, wick na ƙasa yana da indicating the lowest wurin da price ya je. Wick na sama yana indicating the highest wurin da price ya je. Nan kuma shine body. Kun fahimci wannan? In mun gane wannan yanzu, bari mu je kai tsaye zuwa ga next step. Kamar yadda kuke gani yanzu, ya ƙara mana bayani a nan, ya ce bari mu ɗauki mu karanta wannan kawai. Kamar yadda kuke gani, ya ce if the close, menene, bari mu karanta shi, ce if the close is above the open, we can say that the candlestick is bullish. Kun gane ai? Misali muka ce, misali candlestick ya buɗe a nan, idan yayi closing a saman nan, to za mu iya cewa is a bullish candlestick. Kun gane ai? Amma fa if the close is below the open fa, za mu iya ce is a bearish candlestick. Misali yanzun nan, wannan ya ƙara bayani ne sosai. Wannan bayanin ya kamata a ce ku fahimce shi. Misali, candlestick ya buɗe a nan, idan ya rufe a saman nan, to that means bullish candlestick ne, market ɗin sama yake zuwa. Kun gane wannan? Shine bayanin nan kawai. Ko kuma misali yanzu candlestick ya buɗe a nan, idan ya rufe a ƙasan nan, so yana so ya ce mana wannan bearish candlestick ne, red candlestick ne, ko ka ce black candlestick. Kun gane ai? Shine bayanin nan da ya yi. So with this, ya kamata a ce ku gane ina yake buɗewa, ina ne yake rufewa. Ina fatan kun gane. So kamar yadda kuke gani, ya mana bayani a nan, ya ce gashi nan, kamar yadda kuke gani, ya ce the most important, wato the most important is the open price and the close price. A candlestick, abin da ya fi muhimmanci a candlestick shine ina ne candlestick ya buɗe kuma ina ne rufe. Na ya buɗe a nan, ya rufe a nan, to nan wurin haka shine important abu a candlestick. Kun gane ai? Ko ka ce ya buɗe a nan, ya rufe a nan, to wannan shine important abu a candlestick. Za mu zo mu kai wurin da za ku fahimci wannan. Misali yanzun nan ana expecting breakout zuwa saman nan, sai aka samu price, bari mu yi shi haka, ga resistance, ga support, sai market na zuwa haka. So muna expecting breakout zuwa saman nan. So idan aka samu candlestick ya fita a nan, matuƙar bai rufe a cikin nan ba, ko da ya fita ya sake dawowa, to wannan ba za ka yi expecting cewa akwai breakout ba. Kun gane ai? So shi yasa aka ce important abu ina ya buɗe, ina ya rufe. Yanzu mu kaddara ya buɗe a ƙasan nan, sai ya rufe a sama.
Sai wani candlestick ya sake buɗewa sama, ya sake rufewa saman nan. So akwai opportunity, akwai possibility cewa wannan an samu clear breakout. Kun gane ai? Shi yasa wannan mai littafin ne ce wai important abu a candlestick shine ina ya buɗe, ina ya rufe. Wick ɗin nan is kind of important, amma ba shine important abu ba. Important abu shine body ɗin, kuma body ɗin ne zaka gane cewa nan ya buɗe, nan ya rufe. Kun gane magana na ai? So a taƙaice, kun ga sai ya kawo mana wani bayani kuma a nan wurin, ya ce akwai candlestick iri-iri daban-daban, different sizes ne. Kun ga za ka iya samun candlestick babba, za ka iya samun candlestick ƙarami. Kawai candlestick candlestick ne, amma za ka iya samun babba, za ka iya samun ƙarami. So kuma babba da ƙaramin nan kowanne yana da amfanin shi. Za mu zo mu kai inda za ku fahimci me nake cewa. But ka san cewa candlestick za ka iya ganin ƙarami kuma za ka iya ganin babba. Yanzu misali, bari mu ɗauka wannan haka. Yanzu bari mu shiga ku gani. Za ku ga cewa akwai babban candlestick, akwai ƙaramin candlestick. Kamar yadda kuke gani, kun gani muna 15 minute time frame. So kun ga wannan babban candlestick ne, candlestick ne mai girma. In kuka duba wannan fa, ƙaramin candlestick ne. Kun gane ai? Ƙarami candlestick, wannan kuma yana da girma, wannan yana da girma. So candlestick yana da different body sizes. In kuka duba wannan ma tsini ne sai wick kaɗai. Shi ma yana da sunan da ake kiran shi, za mu koye shi, kar ku damu. Wannan ma the same thing. Kun gani, shi ma za ka ga body ɗin ƙarami ne, sai yana da wick masu tsawo. Kun fahimci wannan ai? So abin da kawai yake so ku fahimta shine wato candlestick yana da different body, wato body sizes. Kun gane wannan ai? Yana da different body sizes. Za ka iya samu mai body mai girma, za ka iya samu mai body ƙarami, kuma dukansu suna da amfanin su. Za mu zo mu kai inda za ku fahimci amfanin su, but for now ina muku introducing candlestick ne tukun. In kun gane wannan, sai mu je zuwa ga wato next. A next step da ya kawo shine yana so ku fahimci shadow. Ina so ku fahimci shadow. Kamar yadda ku gani, za mu fara da wannan upper shadow. Misali, aka samu candlestick ya buɗe a nan, sai ya rufe a nan, sai aka samu shadow mai tsawo a nan. Me wannan yake nuna mana? Yana so ya nuna mana cewa wannan shine upper shadow. Nan ne wurin da candlestick ya je, like highest wurin da candlestick ya je kamin ya zo ya rufe. Kun gane ai? Highest wurin da ya je. Idan da ce za a samu wato wani candlestick kuma haka ya buɗe a nan, sai ya samu shadow zuwa ƙasa. Wannan na so ya ce mana yayin da candlestick ya buɗe, sai da ya kai nan wurin, amma ya kasa tsayawa, ya fara komawa sama kuma har ya zo ya rufe a nan. Kun gane ai? So misali yanzun nan za a samu candlestick haka wanda bai da body. Yana so ya ce mana candlestick like bai je ya buɗe a nan wurin, ya rufe a nan, misali babu shadow ko. So abin da wannan yake gaya mana, labarin da wannan yake gaya mana shine duk girman, wato duk tafiyan da price ɗin yayi a cikin wannan time frame ɗin, bai yi tafiyan da ya wuce wurin da ya buɗe ko kuma wurin da ya rufe ba. Kun gane ai? Wato za a iya cewa ya buɗe a nan har ya zo ya rufe a nan, irin price ɗin bai je ƙasa ba, bai je sama ba. Da ya buɗe kawai ya ci gaba da gangarawa ne har zuwa lokacin da zai rufe. Akwai candlestick da zai buɗe a nan wurin, misali ya buɗe a nan, zai riƙa zuwa ƙasa ƙasa ƙasa, amma kamin ya rufe ba zai iya ci gaba da zuwa ƙasa ba, zai fara komawa sama kuma. So wannan ne zai sa ya yi creating wannan wick ɗin, tsinin nan da kuke gani, misali wannan wick ɗin. Ina fatan kuna fahimtar wannan. So kar ku damu, wannan kawai plain introduction ne, but za mu zo mu kai inda za ku fahimci wannan gabaki ɗaya. So ina gani kaman ya gama da wato introduction na wato candlestick. With this, I believe kun fahimci little, ko in ce kun dai fahimci abu game da candlestick, dan previous video ma na yi bayani game da candlestick. Wannan ma na sake ƙara faɗaɗa bayani game da candlestick. So a next video za mu shiga kai tsaye zuwa ga abin da ake kira bearish engulfing candle. Bearish engulfing candle. Shi bearish engulfing candle ɗin nan, in ka gan shi a cikin wato in ka gan shi a cikin chart, yana nuna ma cewa market zai je ƙasa ne. Kun fahimta ai? Yana nuna ma cewa market zai je ƙasa ne, amma ba tare da ɓata lokaci ba za mu ci gaba da bayani a next video. So mu je zuwa ga next video.